المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
الحمد لله القائل: بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، أن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Barkanmu da yau, barkanmu da haɗuwa a wannan gari mai albarka, garin Ƙauren Mallam ku? Ƙauren Batta. Muna addu'a Allah ka suburbuɗa muku albarka. Malumma gaba ɗaya guda biyu sun yi mana nasiha. Malami na farko ya yi mana nasiha game da abin da ya shafi ɓangaren neman ilimi da gusar da jahilci a cikin rayuwa. Aka samu malami na biyu ya zo ya yi mana nasiha shi ko game da sallah. Muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon aikatawa. Lalle ni kan gidan aure zan shiga, ango zan wa wa'azi da amaryarsa, a ce Allahu Akbar. Lalle ango ka ba mu abinci da zo mun dan ja kashi da ruwa da minerals. Muna addu'a Allah ka ba da zama lafiya. Zan baka shawara 10 da kai da gimbiyarka sai su zamo tilka asharatun kamila. Allah ka samu dace. Asma'u bintu Yazid tana ba mu labari lokacin da aka ɗauko Nana Aisha tana amarya, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari a cikin hadisi ingantacce. An ɗauko Nana Aisha tana amarya, an shirya ta, akwai 'yan rakiya. 'Yan rakiyar da za ta zuwa ana haɗa dattijawa, ana haɗa kuma matasa mata. To a lokacin da aka shirya Nana Aisha radiyallahu anha za a kawo ta gidan annabtaka, gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Take cewa tazawwajani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa hiya bintu sab'in. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ni ina da shekara 7. A wata ruwaya manzo sallallahu alaihi ya aure ni wa hiya bintu sittin, ina da shekara 6. Sai take cewa wa bana biha, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayi bina'i, ma'ana yayi kwanan aure tare da ni, wa hiya tis'in, tana da shekara 9. Wa mata anaha, annabi ya mutu ya banna na Aisha wa hiya 18 sana, tana da shekara 18. Wannan hadisi yana cikin Sahihu Muslim. To na Aisha karama ce aka kawo gidan annabtaka, amma akwai 'yan rakiya. 'Yan rakiyar ga da ta zo da cijanya ce. Lokacin da ta zo da Nana Aisha an shirya ta sosai, kamar da Albani ya kawo cikin Adabuz Zifaf. In za a kai amarya ana shirya ta sosai, shirya na ƙwarai, ta sa tuwahi sabbi, a yi mata kwalliya, a bursuna mata hoda ga ta koma kamar kura, amma kura sunna, ta ƙara kyawo sosai, a sanya mata abubuwa na ƙawa, domin ango babu ranar da ya kamata ya ga amarya ce ta burge shi irin tana farkon kawowa. Allah ya saka da alkhairi. To an kawo na Aisha mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana amarya, manzo sallallahu alaihi wasallam shi na ango. A lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam zai shigowa ya shirya wata madara. Wannan madara sunna ce, ango ka saurara, sunna ce inda ka shiga wajen amarya ka shiga da wani abu mai gina jiki, kakka taho mata da littafai. Ka san wani ustazo an yi aure ya runguma Bulugul Maram da Sahihu Muslim ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. A'a kai ko ango nan ba su da mahalli. Komi ana hada shi inda ya dace. Yanzu abin da adda mahalli nan, a samu budurwar kaza, a samu budurwar, ana cewa budurwar zabo ko, a samu zabo matashi, a sai madara, sai ka shigo cikin gida da izinin Allah. Idan manzo sallallahu alaihi wasallam yana shigowa da madara, lokacin da ya shigo bayan ya gaisa da wani suka kawo amarya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da wannan madarar gana na Aisha, sai na Aisha ta ji kunya. Kwasan mata suna da kunya, illa dai yanzu kan sai an don 'yan Najeriya ta ce za ta rage min don ko na sha ko ban sha ba dai na san sai na rage min. To amma na Aisha mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ta ji kunya. To wannan lokacin sai Asma'u bintu Yazid sai ta yi magana, take cewa ki amshi kingin shan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin da Nana Aisha ta karɓa ta sha, Asma'u ita ma sai ta shanye saura. Abin da nake so in cimma ango, abu na farko wanda nake son in baka shawara shine lokacin da ka shiga gidan iyalinka, ka tabbatar da ka shiga da wani abu mai daɗi. Wannan abun mai daɗi, ka zauna ka yi nafila raka'a biyu, ka riƙi ka haɗata ko goshinta, ka yi addu'a: Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. Wato ya Allah, ina roƙonka alkhairin wannan mata da alkhairin abin da ka halicce ta da shi. Ya Allah, ina roƙon tsari gare ka daga sharrin wannan mata da sharrin abin da ka halicce ta da shi. Akwai aza hannu ga goshi ko aza hannu ga kafada. Ke ko amarya, ke ji tsoron Allah, idan mijinki ya aza hannu zai yi miki addu'a, kake buge mai hannu. Tambadadden manzo, ina nan ina kallon abin da haka ni da ni wallahi. A'a kai ko, a'a ke ko amarya, ya hankuri, ana so a raya sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Don haka lokacin da tun da zuma malamai ba ku yi kabbara ba sai yanzu. Lokacin da ango ya aza hannu zai addu'a, wannan sunna ce na raya sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne amarya ta yi ƙoƙari ta yi da'a akan wannan lokaci. To sai abu na biyu ango, malamai suka ce lokacin da dan Adamu zai saduwa da iyalinsa, to yayi ƙoƙari ya karanta addu'ar saduwa: bismillah, Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Da sunan Allah, Allah ka nisanta muna shaydan, ka nisantar da shaydan cikin abin da zaka azurta mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in an kaddarta daga saduwa, Allah ba zai sa shaydan ya cutar da dan ba abada. Ango, wannan shine shawara ta farko. Shawara ta biyu wadda nake baka ango, ka zama mai tausayi ga iyalinka. Tausayi ka zama, domin mace in aka aure ta, mafi yawa za ka aure wata mace shagwababba, za ka ga gaba ɗaya shagwababba ta tashi da shagwaba, za ta yi ma shagwaba. Kuma wani lokaci muna ɗaukar mata kamar irin mu, sai ka ga kai kuma rinde kana da ka'idodi, don haka in ka zo da wannan ka'idar ka da dokar ka, son haka ka samke shi cikin gidanka, wannan ba daidai ba ne. Lokacin da kake da shekara 35 ko 40, ka aure mace shekara 18, yori basu da shekarunka, ka ɗauki kanka kai ma ɗan shekara 18 yake. Don haka irin kurciyar da ɗan shekara 18 ya kai, kai ma ka ce irin wannan kurciyar da kai, domin ku yi mu'amala mai kyau da kai da iyalinka. Amma in kana cewa kai ɗan 39 hake, 40 ba dai, sannan kana son ita da adda 18 ka yi mata zuƙun shekaru, ta yau ɗabi'a irin ɗabi'unka, wala ba za a dace ba. Don haka ango, ina son ka san wani abu, ka zama mai tausayi ga iyalinka. Tausayi ga iyalinka shine kakka ɗaura musu abin da ba su iyawa. Duk abin da za ka yi tsakankaninka da kai da iyalinka, ka zamo mai jinƙai. Shi na sama da Allah zai kiran mace sai ya kira ta abokiya. Yau mai firul mar'u min akhihi.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه.
Wa ummi sahibatihi. Allah ya ce yau mai firul mar'u min akhihi, yinin alkiyama mutum zai gudu shi bar dan uwansa wanda suke shaƙiƙi, dan uwa na jini, wanda ko albo bindiga an kai yana ya kara saboda son da ya kai ma, amma yana iya ya gudu ka gudu saboda bala'in tashin alkiyama. Allah ka ba mu zuwa da kyau. Wa ummihi, mutum ya gudu ya ban mamarsa. Wa abihi, mutum ya gudu ya bar babansa. Wa sahibatihi, mutum ya gudu ya bar abokiya ce, ita ce matarsa. Don haka ka ɗauko wasu jims jims na tuwahi masu mugun yawa ka jirge, ka ɗauko bulala ka aza kujera, to ci gaba da wanki. Na rance da Allah ni sai ka shigo gidana sai yayi bauta. A'a kai ko ai ita babo ya ce ba ta bautakka, a'a abukiya ce. Wani kamfani da kamfani za a haɗuwa a sa jari, shine raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don manzon Allah shi ya alfahari da ƴaƴan da za a haihuwa. Alƙali Iyad a cikin Ashfa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam ya kawo hadisin da manzon Allah ke cewa tanakahu wa tanasalu fa inni mukathirun bikumul umamu yawmal qiyama. Ku yi aure ku haihu, ina son in yi takara da yawan al'umma ranar tashin alkiyama. Hadisi ya tabbata cikin dalailun nubuwa na Imam al-Baihaqi, ranar tashin alkiyama cikin aljanna za a yi sahu 120. Sahu 120 za a yi cikin aljanna, sahu 80 manzon Allah ne da al'umma ce. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sahu 80 cikin 120, saura 40. Sahu 80 za gaba ɗaya annabi ne da al'umma ce, sahu 40 sauran annabawa da magoya bayansu. Wannan ya nuna manzon Allah ya kuwa magoya baya. Wannan taron da muka yi nan a wannan gari bai kai goyon bayan wani annabi ba cikin annaban da Allah ya aiko. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an gwada mini wani annabi laisa ma'ahu ahadun, babu kowa ma tare da shi, shi har ya kare da babu wanda ya imani da shi.
Kaga iyaka jarabawa. Yanzu ne in muka zo na muna ta wa'azi kuna takabbara, an ga mun gane ku ba ku sauraren mu, gobe ba mu dawo wani gari mun kai don kan mu yi wahalar banza. Sako ana son a isai ga wanda zai aiki don a yi tarayya ga lada. Abu na biyu, ko kuma in ce na uku, ango, shawarar da zan baka na uku shine ka yi ƙoƙari ka saba ma matarka da cishe ta abinci na halat. Abinci na halat yana tasiri ga zuri'a, musamman mace in tana farkon kawowa. Manzon Allah ya siffanta mana wani mutum wanda ya cika sharuɗin da aka kamata a karɓi addu'arsa, amma sanadiyar wata matsala manzon Allah ya ce Allah ba zai karɓi addu'arsa ba. Rubba ash'asa akbara musharradin fil asfar yarfa'u yadayhi ila sama yaqulu ya rabbi ya rabbi, mad'amuhu haramun, mashrabuhu haramun, malbasuhu haram, guziya bil haram fa anna yustajabu la. Don haka suka ce haramun yana tasiri ga maniyin da zaka kadawa ka sadar da shi cikin zuri'arka a haihi dan ɗana haramun. Don haka lokacin da zaka ci da matarka, ango, ka tabbatar da abin da zaka bata halal ne, domin idan ka bata haramun ta yi ciki ta haihi ɗa, to wannan ɗan ana jin tsoron ya zamo ba zai zamo mai biyayya ga sunnan Muhammadu Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce kullu lahami nabata bil haram fannaru aula bihi. Duk naman da yayi kiba yayi taiba amma da haramun, wuta ta hi cincimta da wannan nama ranar tashin alkiyama, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka ango, ina baka shawara. Sannan shawara ta huɗu, ango, ga shawara ka kula da ita sosai a wajen saduwa da iyali. Kakka yi duk balagan nan da ka yi shekara 10 ka ce sai ka zube ta lokaci guda. Don Allah ango, ka sassafta. Don Allah, abubuwa a hankali a hankali aka yin su. Kakka yadda ka saba ma matarka da wahala. Ina ganin wani malami cikin malamai ya ce kuskure ne don mutum ya yi aure ya ce ya biye ma abokai ne, ya sha ataye, ya sha wasu ƙwayoyi, ya sha namijin goro, ya kai ni ne abin babu mai ta himma da shi kayan ka na. Allahu akbar. Don haka ka lallaba, ka tahi a hankali ya kai ango. Wannan rayuwa ce wadda za ka farawa da kai da iyalinka. Kuskure ne sosai. Mutu akwai wanda ya yi aure yana son ya sadu da iyali ya mayar sa da shi. Amarya duk inda ya biyo na amarya kallo ne ta tara ta kai. Ya ce ke sabke? Ta ce na sabke. To littafai da wani da wani ki duk ta faɗi. To yanzu ina so in tambayi ki, shin wai yanzu ki san wai silin ga tacce sai ta ɓatai. To ango, ba haka za a yi ba, hikimomi ake sanyawa. Akwai hanyoyi da yawa wanda kitabun da safi hamil masali na Malam Abdullahi Gwandu, Allamatu Sudani Balarabin Hausa ya kawo hanya kusan 33 wadda ake bi kayan a auka mai iyali. Ba ni iya faɗin sunan yanzu saboda babu lokaci. Abu na huɗu ango, ina son in baka shawara na biyar, ina son in baka shawara lokacin da ka yi aure ka ware wani lokaci da za ka zauna da kai da iyalinka kuna hira. Hira da kai da iyalinka shi zai sa ka saurari abin da suke so, ka gano abin da ba su so, su ma su saurari abin da kake so, su gano abin da ba su so. Kuma in matarka ta ce tana son ganin ka, tsaya ka saurari ta. Lokacin da ta ce a ya kai ustaz, ko ta kira sunanka, cakuletinta ko mankanin zuciyar ku da kunta ko wani dankalinta. Kai, akwai kalmomi na karya kaji da je Allah Allah ka gaje mu. Wai ka san duk mun sunayen. To in ta tsaishe ka ango, ka yi ƙoƙari ka zauna ka saurare ta. Su mata abin da ake so a gane, wato mace ba mai kuɗi take so ba, wanda ke kulawa. Na ba da labari ko shekaran jiya cewa akwai wata hanya ta Runjin Sambo, wata mata tana da dukiya, mijinta ya tahiya dogo tahiya, in ya wata 6 bai dawowa. Sai ta kira ɗanɗanta ta ce don Allah ya je ya kira direban mai gidan. An ha kira direba, da aka kira direban sai ta ce ya kai ta wajen gwaggwanta can cikin Runjin Sambo, wani gari ne cikin wasu sabbin wurare, ya kai ta can don Allah ya mata kitso. Yana jaye ta suna shigo wani lungu, sai su haga wani gida ana ganin mutanen da a ciki. Mai gidan yana zaune ya miƙe ƙawahu ne, mata ta ta yi banya, yana cace mata kai, yana gyaggyara mata kai, yana gyara mata kai. Sai matar ta kalli waccan matar ta kalli mijin, sai ta ce ma direba, wane? Ya ce yi kaga waccan mata ce? Ya ce, ta ce wallahi kaga ina da kuɗi, buɗi na akwai kuɗi, gidana akwai kuɗi, amma waccan matan ta hini jin daɗin aure, saboda ga mijinta nan tare da ita suna taɗi, suna hira, suna nishaɗi, ga sunan zaune, amma ni yanzu mijina ya yi wata 7 bai gari. Don haka ango, ka samu ka ware wata rana wadda za ka tsayawa da kai da iyalinka ka saurare su saurare ka. Abu na bakwai ko na shidda ko na bakwai shine ango ka zanka walfiya.
A ƙwarai ku an zo wurin. A ƙwarai ku walfiya, ma'ana ango ka zan ka ware wani kuɗi kana ba zuwa cikin gida, ba kuɗin ce wani ba, kyauta ce. Wani mutum cikin magabata cikin fannin ta'amul bainaz zawjayn na Muhammad Ali Saduq al-Minshawi cewa ni ina da wani makamin da gidana ba a fada. Aka tambaye shi wani makami ne, sai ya ce shine ina da kuɗin da nake ba iyalina duk lokacin da ni shigo, bayan an yi mini lisai an biya, an yi komi na biya, sai in ware wasu kuɗi in ce ga sunan ko lalura ta kama. Amma yanzu ka diba haga wani jidali, wata ɗaliba take ce mini shekaran jiya su uku an ka saka lokaci guda layi guda. Daga cikin guda da nake tambayar ta, ta zo ta sai bazawara ta, nace ai ni ban ɗaukar bazawara. Ta ce to wallahi in baka ɗaukan ba ina cikin bala'i, don ni yanzu ban ma san matsayina ba, kila ina karatun ga Allah ya koro wani. Sai ce to ya an kai miji ya sake ki? Ta ce wallahi gwangon gumi, ministan tsaro, gwaggon gumi ne abukiya ni ɗebo ni yahwa. Aka yi rashin sa'a sai gashi ya ko da ya shigo muna cin abincin da ni da abukiya, ya kira ni kurya in jin gumin da shi ta tsawo, ya ce ta ce wallahi naka na, wallahi naka na. Ya ce to misa baki faɗa min ba? Rikici ya taso ta waɗi a waɗi, ita abukiya ta ji bala'i ya kai bala'i, ita ta jawo bala'i, ta ce mata sai da sahi ta kama hanya ta hita. Tana daga ko minti 3 ba yi ba, ya tafa mata receipt ɗinta ya ce ta bi ta, ma'ana ya suke ta. Don haka ka ware wani lokaci ango da za ka tsayawa ka yi hira da matarka, ka yi hira da ita, ka zauna ka saurare ta, ka saurari sharuɗin ƙorafinta. In tana da wani abu wanda take son ka jaye mata, ka yi ƙoƙari ka kula da shi. Wallahi mata suna buƙatar kulawa, kulawa suke yi. Don haka magana kana gona sai da al'asar ka dawo, in ka dawo ka yi wanka, kana nan majalisa inda aka shan shayi, ka zauna nan ku yi ta hira, sai ƙarfe 12 ka ji kwana ka taho. So ku ko mata ku ji tsoron Allah, ku zanka watsa ruwa kuna wanka, ki zauna da hamutta kina ɗan hamucce kamar direban tifa, wallahi dole ango hita. A dole ango shi hita. Don haka duk lokacin da ango yake son ya shigo cikin gidansa, to ya zamo gidan ne ya zamo an yi kiliyarin ɗinsa. Duk wani abu wanda ya kamata ya zamo gidan an aje shi inda ya dace. In kin yadda baki tsaya ki aje angon ki ba yadda yake so, to ke ko wallahi kina ganin abin da bake so. Akwai wanda aka yi sallama da yin sallama da wanda ya bi sallama gaba ɗaya wuri guda suka hito, ko da ma gidan ya ishe shi. Don haka wajibi ne amare da ɗan uwanmu mata, mu ma mu zanka tsafta, mu gyara jikinmu. Kada ki zamo hannunki kamar hannun ƙato. Akwai matar da in ta murje ka kana aza katako na an ka buga ma. Wata in ta saka cikin hamuce ta mace ka ta sake ka kana iya suma saboda sun mu hamucinta. Don haka mu ji tsoron Allah, maza kuma mu yi ƙoƙari mu kula, waɗanda Allah ya jarraba da cin goro a yi ƙoƙari a zanka buroshi. Wallahi malam kana son ka yi kiss, kiss sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka tsuntsulo lebo ko kihi malamin sabo ta tsuntsulo lebo, za a yin kiss sai an ka ji wani hababi da wani zarmi da wani duwai. Don haka kaga dole a yi ribas, kai kai ribas, ita ta yi ribas. Ya zama allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don haka wajibi ne ango ka kula, in son samu na a ware wani lokaci da za a sa tuwahi kanana a yi gayi. Wallahi mata suna son gayi. Wata mata mijinta ya karo bayarba, ya ta sayan masara, sai bayarban nan ta yi wani dukawa haka, ya ce kai baba billahi lazi baba akwai hadari wallahi. Ya ce ke bari in tambaye ke wace shiya kike? Ta ce to ni halan, ta ce ni dai ina son, ashe jim ta sa wallahi ta tattara kaya. Sai ya ce ni dai ina son ki, ya za a yi Allah? Ta ce a wallahi ba matsala, ni babana na iya baka in dai ya san kai kana iya riƙon mata, mu wanda ka sai da masara mu in mun samu miji irin ka ai mun take. Shikenan ta yi mai ishara aka amshi lambar waya daga sayan masara ta 300, sai ya ce ta riƙe 5,000. Kawai ya burga ga mota ya ce yana da mata mai kyau, amma saboda ba ta gyara ta koma kucaka. Kawai sai ya tafi ya auro bayarba, yana auro bayarban nan sai ya kawo ta gida. Bayarban nan ta iya kalmomin soyayya, ta iya tahiya, ta iya langwada, ga sa tuwahi kanana. Don haka in yana ɗakin ta gaba ɗaya sai ya daɗe bai fito ba. Ita ko uwar gidan tabbatar rami tana da wata yariya, yariyar matashiya ce, Nanagil take karatu, ita yariyar SS2. Sai ta gama mata da auren gada baban yayi ko ta biyu ba, amma ta gama ma rami wa take yi. Mama ta rame sosai. Ran nan sai ta shigo ta ce wai ke mama mike damun ki? Ta ce ai dole in faɗa miki abin da ke damuna saboda ubanki da ya auro kahira Allah. Wai tunda an auro ta ta amshe mijin, don haka kahira Allah ce kuma musulma ce. Da ƙarshe ta ce to mama me faru? Ce wallahi babanki Ya karkata baki ga komai bai yi ba, ko aiko kuɗi da shi sai ya aiko ta tana wani laudi, yanzu ta bani kuɗi kawai shi za ta ba ni, wallahi abin ga ya ishe ni. Sai dai ta ce to mama bari baki shawara, wallahi mama ko ni an namiji ina ƙara mata saboda mama baki tsafta. Ni wallahi ke haihuwa amma ina bakin cikin irin yanayin da ni ganin ki. Ta ce to yanzu ɗaya ta mi a sha. Ta ce mama abin da a shawara, shiga cikin yoce ki yi wanka ki gyara jikin ki keto. Mama ta shiga ta yi awa guda ta mummurza jiki ta gyaggyara, yanzu dole awa ɗaya ɗa daidai da dauda ta yi da sumu tana hitowa, sai ɗaya ta ɗauko jims ɗinta, ita yariyar matashiya ta ɗauko jims ɗin ta ce mama shiga sa, ta sa jim, ta zaburo ta zaburo ta gyaggyara, ta ɗauko t-shirt ta sa, ta ce zauna, ta bursuna mata moda, ta yi mata kwalliya. Mama ta haɗu ta ƙara kyau. Uban na dawowa, mijin kenan yana dawowa, to ɗakin uwar gida yake. Yana dawowa sai ce ma ɗaya sunanta Sauda, ya ce Sauda ina mama ki? Ta ce Addad ba gane ta momi ce wallahi. Sai mama ta ɗan ƙara katon kai don ta ga an fara yabonta. Aka ce wannan satin gaba ɗaya mijin ya saki waccan amaryar. Ashe wai ya auro ta saboda yana ganin mata ta kullum ba ta da tsari. Don haka yana da kyau mata ku ware wasu lokuta da za ku iya kwalliya, da za ku iya tahiya, da za ku iya lankwasa, da za ku iya magana. Akwai maganganun da aka wa miji, akwai maganganun da ba a wa miji. Allah sai da tara matan manzon Allah ya ce musu fala taqna ana bil qawli fa yadma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. In zaki wa mijinki abinci, zaki kawo masa abinci, kake ɗauko abincin gaba ɗaya, ki ɗauko kula abinci kuma yana zaune, kuma ki yi tahiya ta lankwasa, kina tahiya kina laudi kina karkada jiki, kina tahiya kina laudi kina, sai ki aje kula to, sai ki sake komawa kici ki ɗauko kulan miya daban, kake kawo su gaba ɗaya. Kuma lokacin ke kwalliya, ke yi wanka, kina canza tahiya, kina canza style, sannan ki ɗauko roba ta wanke hannu, sannan ki yi mai tsaye, ki yi mai laudi, ko a tsaya a baka ya kai dalin na yes. Sai ya ji wata kibiya, sai ya ji wata kibiya ta soyayya ta ratsa ƙirji ne saboda jin daɗi. Sai ya ce a'a to zauna, ai wallahi yanzu ni wallahi na samu mata saboda akwai kulawa. To amma in ki kawo duk kayayyakin gaba ɗaya lokaci guda, aka wayi gari an aje, yanzu gaba ɗaya dubara ki ta ƙare. Abin da ɗaya ya rage shine ki zanka sa mai abincin nan gabaki, ko da ke cika magi ke cika gishiri ba zai iya ganewa ba. Don haka ango ina ba da shawara ka samu wani lokaci da za ka zama da kai da iyalinka ku yi hira, ku tattauna, ta san abin da kake so, ka san abin da take so, sannan auren ku zai dogiya. Shawara ta takwas, shawara ta mai muhimmanci wannan, malamai suka ce in an kawo amarya, abu na farko ka faɗa mata tsarin gidanka. Kana da yan uwa, kana da uwaye, kana da kaza, kana da kaza, kana son duk abin da ka ba da umarni, abin da umarnin nan ba sabon Allah na ba, kada a ƙetare shi. A kula da mamakka, a kula da ɗan uwanka, a kula da kanka. Baka son kaga kaza, kana son kaga kaza. Wani uba gare mu, amma Allah ya mai rasuwa, ko kuma mu ce kakanmu, lokacin da duk ya so ashana sai ya kira mata ta, sai ya lisa ashana nan ko kwara nawa ce. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Don haka in kwara 30 ce za a yi kestawa 30 wata guda da dai a yi albashi. In kaddara ki samu mistake ki kesta ta murje ko iska ya buge ta ki da ki kesta. To ango kaka zama irin wanga. Wallahi mata ba su irin wannan. Mata suna son mai walfiya, suna son mai kulawa. Wata rana wani aiki ya hada an kai ne Abuja, a ce Allahu Akbar. Sai aka ce zan shiga jirgi, ni ce a ni kan mota zan shiga. Lokacin ana zuwa 4,000. Sai aka bani 100,000, an ka ce to ga 100,000 ka shiga jirgi. Ni ce a na faɗa muku ban shiga jirgi. Suka ce duk da zaka yi ga 100,000, ga 50,000 ka ban ma matarka. Kwana 4 zai yi. Sai na zo ni ce mata zauna, ta zauna. Ni ce faɗa mai haƙar ya imin, faɗi duk abin da kike so na sati guda, kakki sassabta mi saboda ina da mulamulai na kuɗi billahi lazi. Sai ni ce kakki sassabta mi, ku faɗi komi. Allahu akbar. Kawai sai dai ta zauna, ai shekaran jiya ka san na bi ka kaza, ni ce rubuta, ai yi kaza, ai yi kaza, ni ce ƙari, ta yi ƙari gaba ɗaya aka cire 42,000, ba a ci 50,000 ba, 42,000. Kaga ina da wasu 100,000 ga kuma 8,000. Sai ni ɗauki bandul ɗin 50,000 na mandi a zuwa 500 biyar, sai ni ce nawa nawa ta lisa ce 50,000, ni ce ɗauka su kuma sati guda zan yi. Sai ta ce Allahu akbar.
Sai ta ce baka taɓa sauke nauyin da Allah ya azama ba sai yau. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wai duk shekarun da ni da ita yanzu nan na bada munamunan kuɗi, yanzu ni sauke nauyin da Allah ya azame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Imam Khamis Fakon Idi, Allah ya saka da alkhairi. Malam Abdulrashid, ka ji shawarwari da 'yan uwa suka baka, waɗanda ka riƙe da waɗanda abokanka suka riƙe, don Allah su tunatar da kai don gudun kar a manta. Kuma na tabbatar da ita amaryar tana gida tana saurare, sannan akwai sauran 'yan mata suna saurare. Hausawa sun ce in kunne ya ji, jiki ya tsira. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Abubuwan da muka saurara daga malamai, Allah ya ba mu ikon yin amfani da su. Insha Allah ba mu san mu riƙe mutane zuwa wani tsawon lokaci. Za mu kirawo Alhaji Buhari a ƙaurar Bata domin ya zo ya yi jawabin godiya. Mun so mu ba ango, amma sai aka ce a ango ya angance ya huta. Za mu kira Alhaji Buhari idan yana kusa sai ya zo ya yi jawabin godiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala wannan aure Allah ya sanya masa albarka. Wannan shine wa'azin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Babu zagi, babu cin mutuncin mutum, illa iyaka a ce qala Allahu ta'ala da kuma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala sauran 'yan uwanmu da za su samu ƙaruwa, to su ma su ƙara shirya irin wannan walima. Idan aka yi aka karanta littafin Allah, aka karanta hadisin manzon Allah, to duk alkhairin da aka samu gurin kai da ka gayyata, Allah yana baka irin wannan ladan. Amma fa da zaka kirawo dan wazigidi, to duk zunubin da aka yi yana nan an zuba maka cikin sikelinka. Kai da ka gayyato, ka yi asarar kuɗinka, ka yi asarar lokacinka, kuma ka yi asarar alkhairai. Saboda haka irin wannan idan ya faru jama'a, gwanda a shirya walima, a tunatar da 'yan uwa kuma a tunatar da angon. Na tabbatar da a yau ango ya ji wani abin da bai ma taɓa ji ba a rayuwarsa. Ba angon ba kaɗai, kusan mu nan akwai wanda ya ji wani abin da kila bai taɓa jin irinsa ba. To muna roƙon Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi. Akarmakallahu, bismillah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, ba abin da tsaye da ni nan sai nuna farin ciki da godiya ga waɗannan malamai namu. Ba abin da zan faɗa illa Allah ya saka musu da alkhairi. Ba abin da ya kawo su nan illa ƙoƙarinsu da kafe dugadugansu akan ganin mu matasa. Ba abin da kawo su nan illa ƙoƙarin su ga mu matasa, su ga a azamuyi muna tafiya irin wannan tafiya ta sunna. To Allah saka musu da alkhairi, da ku yan uwa matasa da uwaye da ƙanne da yayanninmu. To hawa yau irin wasiyar da wani babban malami Uwaisul Qarni ya yi ga cikin wasu mabiya nashi, ni ma ina yin ta zuwa ga 'yan uwa namu, da yake cewa.